Shugabannin PCRC na yankin Dakata Kawaji area na wannan babban birnin jihar Kano, 'yan jarida wadda suka samu halartar wannan wuri, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ku shaidu ne ga yadda ake gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa ta tsarin nan na community policing, wadda mai girma Inspector General na 'yan sanda Najeriya, wato IGP Muhammad Abubakar Adamu NPM mni, ya kaddamar na ganin cewar an ƙarfafa da kuma an faɗaɗa yadda za a ci gaba da mu'amala tsakanin al'umma na wannan jiha, musamman ta ɓangaren community policing. Da mu kanmu a nan, a matsayina na kwamishinan 'yan sanda, muga cewar mun tabbatar da wannan umarni na shi mai girma Inspector General na 'yan sanda, wadda daga sashen jiha zuwa sashen area commander har zuwa sashen ƙananan hukumomi da division, muka tabbatar cewa an samu shugabanci da kuma membobi wadda aka tsara su kasance membobi na wannan ƙungiya. Mahimmancin community policing dama shine aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma. To alhamdulillah, yankin Dakata ta yi rawan gani wajen tabbatar da wannan tsari na aiki kafaɗa da kafaɗa, wadda ya zan cewa tsaro ba kawai hukumar 'yan sanda ɗaya suke da damar su aiwatar ko wasu hukumomi na gwamnati suke da damar su aiwatar ba, sai dai an samu kyakkyawan haɗin kan jama'a, wadda kuma ku a yankin nan Dakata da Kawaji kun tabbatar da wannan. Shi yasa a karon farko, bayan wasu aikace-aikace da muke, wadda wasu ba wuri na suke zuwa ba, sai dai in samu labari ta wajen DPO kuma ta hanyar da nake samun labarai na irin taimakon da kuke wa 'yan sanda a wannan yankuna. To alhamdulillah, sai ga nan kun zo a kashi na farko kawo mota nan wadda a gyara don a samu damar patrol. Ni na sha wucewa ta nan, kuma na kira DPO na gaya mai, ce na ga motocin ka tsaye. To nan take ba 'yan watanni ba sai ga nan an kawo mota ta farko wadda na gani kuma na ba dama aka ci gaba da aiki. Kuma kamar yadda shi chairman ya yi bayani, kun ga irin ba ma kawai wannan mai da kuma servicing ma, duk wata sai sun yi wannan, saboda shi zai kawo motar ta kasance inganci ko ci gaba da ayyukan da ya kamata ta yi wajen ganin an inganta tsaro a wannan yankin. To yau sai gashi nan an sake zuwa Hilux ɗin wadda take ajiye a wannan shekaru masu dama, wadda ba kula da su, babu da gyara. Sai gashi Allah ya cikin wannan tsari na aiki da mu da taimaka mana da ake, ƙungiyar nan ta PCRC ta Dakata da Kawaji sun sake fitowa sun ta hanyar kamfanin nan Animal Feeds, suka ganin cewar su ma suna wannan yankin, kuma suka ga cewa ya dace taimaka, su ma suka fito har kai ga ba ma overhauling ba. Wannan an ce an siyo inji wadda aka sa wannan, saboda in ka ce overhauling zai ɗauki wasu gyare-gyare wadda kila ba za a ba a sake koma ga gareji. To amma sai aka yi ƙoƙari aka sayi inji wadda kuma sauran abubuwa da ya dace a wa motar aka wadda za ta tashi da ƙarfin da za a iya gudanar da harkoki na tsaro. To wannan a madadin rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin Inspector na 'yan sanda Najeriya IGP Muhammad Adamu, da mu nan 'yan sandan rundunar sashen rundunar abin nan 'yan sanda wannan jiha ta Kano, to muna matuƙar godiya ga irin wannan haɗin kan da kuke bamu, kuma irin addu'o'in da kuke taimaka mana da su, da irin haɗin kai da muke samu wajen tabbatar da an inganta tsaro a wannan jiha. Muna farin ciki ƙwarai da irin wannan gudunmuwar, kuma wannan ya zama koyi, abin koyi ne ga duk sauran wurare wadda su ma ya kamata su fito taka rawan gani wajen ganin cewa sun taimaka wa 'yan sanda saboda cimma kyakkyawan tsaro da ingantaccen tsaro, saboda samun kyakkyawan mu'amala da ci gaba a wannan jiha na wadda aka santa a matsayin cibiyar kasuwanci a Afirka, wadda ba tare da tsaro ba babu yadda a cimma wannan buri na tabbatar da wannan sunan jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci. An santa, kuma haka muka tsaya, ko ba za mu yi ƙasa gwiwa wajen ganin cewar mun bi duk matakan da ya dace da tabbatar cewa an samu ingantaccen tsaro a wannan jiha, saboda mutane ci gaba da mu'amalar su da kasuwancin su da kuma abubuwa na ci gaba wadda za a kawo mana wannan jiha, wadda mu kanmu za mu yi alfahari da shi, kuma za mu yi duniya ta amfani da shi, arewa ta amfani da Kano. Kuma shi yasa lokacin da aka tashi wannan 'yan sa ake mu Kano muka ga cewar dole ne mu tsawatar ba 'yan uwanmu wadda suke nan, mu ga cewar kar mu yi ɗauki mataki da zai iya kawo wani abu da sunan Kano ta ɓaci, kuma duk abin da aka mu za mu cutu. Wasu wurare da aka je an yi wannan, ga irin abubuwan da ya kasance a nan, an ga irin ta'asar da aka yi, an ga irin abubuwan da aka ɓannata a wannan wuraren, wadda su kansu yanzu sun yi dama akan wannan tsarin. Saka mu nan jihar Kano mun tsaya kuma mun ga cewar ba za mu yadda wannan ba, kuma akan haka aka tsaya, kuma aka tabbatar zaman lafiya. Kuma insha Allah da addu'o'inku da haɗin kai, to.
Insha Allah za mu cimma nasara, kuma za mu samu ci gaban da ya dace a wannan jiha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Gabatar maka da mota ta biyu wacce muka gyara. Ta farko al'ummar Dakata Kawaji su ne muka bi muka rinƙa roƙon ɗari kwabo, muka gyara ta a wajen naira 900,000 da wani abu, wacce tana nan tana aiki. Bayan haka akwai wacce take ita ma a lalace, ita ma muka yi bara, wani kamfani Animal Care Services Consult Nigeria Limited suka ɗau nauyi domin su gyara mana ita, kuma sun gyara mana wannan mota, sun yi overhauling nata a almost wajen 1.8750 suka gyara mana ita ma, kuma ga ta nan za ta fara aiki in Allah yadda. Ba gyaran mota kawai muka tsaya ba a wannan division namu. A ganin abin da muke yi, akwai kwamfutoci da ka bayar ko kuma ɗakin kwamfuta mun ga ka sa da division na Dakata, wanda muna godiya. Hakan ya sa muka gyara wannan ofis, muka sa masa duk abin da ya dace a sa yanda kwamfutocin za su zauna lafiya. Shi ma wannan mun kashe kuɗi mun gyara. Haka mai girma kwamishina, a wannan ƙungiya tamu yanzu ka je da daddare za ka tarar da Dakata Police Station mun sa mata security light, ko ƙwaro ne ya shiga za su gani saboda haske na tsaro. Hakan nan mun ga ya kamata a gane police station ne, mun fente shi, mun sa ƙa'idojin da kuke so a gurin, shi ma yana nan, in ka wuce za ka ga ya yi kyau, mun masa fenti. Haka su wannan mota wacce muka fara bayarwa, tun daga ranar da muka zo gurin ka mu muke maintaining nata. Duk ƙarshen wata za mu fitar da kuɗi a banki, za mu yi mata sabis, za mu gyara ta. Hakan Allah yadda za mu iya ƙoƙarinmu, wannan ɗin ma mu sa ta a ciki, za mu yi bara mu samu kuɗi mu ajiye in Allah yadda. Saboda kuma hakan nan a yanzu mun sa tsarin za mu sa wa DPO CCTV, wanda zai zama na daga ko'ina aka shigo zai iya ganewa da gurin ma'aikatansa duk zai gani. Hakanan akwai armory, ɗaki wanda ba shi da tsaro sosai, shi ma yanzu mun sa shi a gaba, za mu yi masa decking, za mu gyara shi yanda zai zama akwai tsaro. Akwai waje babu banɗaki, visitors toilet, shi ma yana nan, duk mun sa a yi mana work plan nasa mu ga menene zai ci. Hakan nan 'yan ƙato da goronmu suna taimaka mana, amma mun zauna mun ga ya kamata mai girma DPO ya zo ya musu orientation domin su san menene dokarsu, me abin da za su iya yi da wanda ba za su iya yi ba. Mun roƙi wannan command na DPO da za mu kawo su ya gaya musu iya ƙa'idarsu yanda ba za a zo a rinƙa samun matsaloli ba. To wannan abu fa duk ya faru ne saboda kyakkyawar dangantaka da muke da shi da DPO ka. Wannan mota da muka gyara, muna gani kullum muna kwance muna jin horn na 'yan sanda, kuma hakan nan rate na crime drastically ya ragu. Yawon da suke yi gaskiya kusan mun manta da a ce an yi wasu sace-sace kamar yadda ake yi da. Yana taimaka mana tun da kaga muna yi, mu ma mun san akwai kyakkyawar dangantaka tsakaninmu da shi. Hakan nan duk abin da ya faru wanda zai samu zaman lafiya, yana ƙoƙari ya kira mu, ya haɗa mu, ya ga mun yi. Misali, wannan zanga-zanga ta End SARS da aka yi, ana farawa ya ce ka ba da umarni, ya kira mu, mu da dagatai da masu unguwanninmu, kuma muka sa kowace unguwa a su elders suka yi meeting cewa kada a sami yaro ɗaya a cikin 'ya'yanmu sun fito sun yi irin wannan abu. Kuma da taimakon Allah da bayaninnukan da muka yi, cikin hikima ta Ubangiji ba mu samu matsala ba. A kai ma a cikin rahotonka baka ji cewa ɓangaren Dakata an samu wani abu ba. Wannan zaman lafiya da ake yi da shi da ƙoƙarin da yake shine dalilin da ya samu ma duk abin da ya faɗa Ya ce yana buƙata, wanda bai faɗa ba ma muna yi. Kuma hakan nan mun gyara gurin da yake zaune da duk abin da zai ba shi sha'awa wajen aiwatar da aikinsa. Daga ƙarshe, duk da mun gani dai a platform namu na PCRC an yi auren yarinya, na yi addu'a, amma a madadin su wannan division namu muna ƙara yi maka addu'a, su ma'aurata Allah Ta'ala ya zaunar da su lafiya. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya, ya haɗa kansu, ya ba su zuriya ɗayyiba. Wassalamu alaikum.